Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hakika dai sana'a tana da matuƙar mahimmanci a rayuwar al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulakanci a rayuwarsa. To a ƙoƙarinta na ganin ta ƙara gyara zamantakewar ma'aurata, musamman a ɓangaren girke-girke, tare da koyar da 'yan mata da matan aure yadda za su yi girke-girke daban-daban. Ɗaya daga cikin matan aure ta ƙirƙiri wani makaranta a cikin gida mai suna MS Catering Service, inda take koyar da wayannan 'yan mata da matan aure girke-girke daban-daban. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya inda ake wannan koyarwa, ga kuma yadda muka zanta da wannan matan aure.
Sunana Shamsiya Sani Usaini. To wannan makaranta ne ta koyar da snacks da girke-girke wanda ɗalibai sukan shiga don su koyi yadda ake wa'innan sana'o'i. Eh to, abin da ya ja hankali na ya sa na fara wannan harka na koyar da girke-girke shine kasancewar yanzu zaka ga ga shi wata ta yi aure haka, amma sana'a ba za a ce wai ba su iya abinci ba ko ba za a ce ba su iya girki ba, amma yanda mutum zai mai da abin ya zama ya mishi sana'a, wasu zaka ga ba su da irin wannan skills ɗin. Sannan kuma wasu zaka ga ba wai bata iya ba ne, a'a, maybe yanayin environment ɗin da take ne ba a irin wa'innan girke-girken. So za ta iya yin aure kuma ta je ta shiga wani environment wanda duk ana buƙatan irin wa'innan abubuwa, sai ka ga mutum ya samu rashin ƙarfin gwiwa, sai ya dinga jin kunyan ma abin da ya iya ya fito ya yi, saboda bai da irin wannan ɗabi'an na irin wa'innan mutanen. Amma in yana da irin ɗan skills na irin wa'innan abubuwa, sai ya samu ƙarfin gwiwa. Tunda kaga gaskiya ko a gidajenmu baba ba zai ce wai kawai na siyo kayan cake saboda 'yata ta min cake in ci ba, ba za a yi ba. Ko ya ce ina son girki irin na ƙasa kaza, ko ina son abinci irin na restaurant kaza, to ba a yin irin haka. To ana samun irin wannan ƙalubalen gaskiya. Shine kawai ya ja ra'ayina na in taimaka ma 'yan uwana mata da iyayena da ƙannena da yayyena, duka wanda na samu ina ɗauka a wannan. Gaskiya suna da yawa, sun kai kamar mutum 15. Eh, ina yayi zai kai kamar set wannan zai kai irin karo na 15 kenan wannan set ɗin da nake yi. Amma za ka samu wani set ɗin mutum biyar ne ma, wani set ɗin za ka ga ba za su wuce kamar mutum shida ba, wani set ɗin kuma za ka ga sun yi yawa sun wuce 10. So muna koyar da irin ɓangaren snacks, za mu yi su samosa, spring roll, shawarma, burger, muna yi da su scotch egg, su pizza, duk muna yin irin waɗannan abubuwan ɓangaren snacks kaɗan daga ciki. Sannan ɓangaren girki kuma muna su jollof, su fried rice, muna yin swallow, su tuwo kenan, muna yin miya daban-daban, su ogbono, oha, uziza, duk muna yin irin waɗannan na yare da na namu na Hausawa. Ni ina da rijista da Corporate Affairs, abu na farko kenan wanda ya kamata a ce duk wanda zai buɗe irin masana'anta haka ya zamana yana da shi, ina da shi. Sannan abu na biyu, mutum zai siya form. In ka siya form, sannan za ka cika shi, yana da abubuwa daban-daban wanda ake buƙata na ɗaukan ka. So bayan ka yi filling form, sannan za ka zo ka biya kuɗin registration. Ya danganta da me kake so ka koya. In abu ɗan kaɗan kake so ka koya, ba kuɗin shi baya yin yawa. In kana son abu babba, zai yi ɗan yawa. Kuma ni duk yanda na karɓi fee ɗina na registration, ni nake siyo komai da komai. Ɗalibi sai dai kawai ya ɗauko jakansa ya zo ya koya abin da zai koya. Kuma muna da handout, duk abin da muke koyawa akwai shi a handout, yanda zai sauwaƙe ma mai koya. Yawa, akwai shi a rubuce komai, da ingredient ɗin da preparation ɗin duk akwai shi a cikin handout. Koyar da girke-girke a cikin gida, zan ce yana da advantage, yana kuma da disadvantage. Advantage ɗin shi shine kana zaune cikin gidanka ne da 'ya'yanka, kana kula da tarbiyyansu, kana da mai gidanka ba zai buƙaci abinci ba a ce baka yi ba. Duk kana dai cikin gida, kuma za ka iya yin komai dai na cikin gida, za ka yi baƙo, duka kana cikin gidanka ne, ko me kake yi dai kana yi a cikin gida. Bangaren kuma disadvantage ɗin shi shine kamar yadda ake fama da tsaro yanzu a ƙasa, yau rashin tsaro a ƙasa, za ka iya ɗauko wanda zai zo ya cutar da kai, tunda wani zai iya zuwa da wani hadafi na zai koyar, zai koya ne, amma kuma ƙarshe sai ya cutar da kai. Shine kawai ne abin da yake bani tsoro na koyarwan a cikin gida. Kuma hadafi na Ni dai kawai ina son in ga saƙona yana isa gurin al'umma. Ina so in na koyar in ga wanda ya koya ya iya, shi ma yana amfanar da al'umma. Kuma nan gaban Allah ya hore, ina so in ga na fita waje na gina babban guri saboda koyar da wannan aiki. Ina son duk student ina da suke ƙarƙashina ya zamana idan ran da Allah ya bani dama na buɗe guri, ya zamana su ne za su zo su tallafa min a wannan gurin. Burina kenan. To shi dai wannan kamfani nawa yana nan a Kinkinau ne. Kinkinau za mu ce Madobi Close, yana kusa da Musabaka. To namban waya shine 080 80 6900 23.
Wasu daga cikin ɗaliban da ke koyon girke-girke sun nuna farin cikinsu.
Sunana Hafsat Hashim. A gaskiya ina alfahari da wannan catering services ɗin gaskiya na MS Catering Service. Gaskiya na koya abubuwa da dama, musamman su cakes, don cakes na koye su sun fi kala biyar gaskiya. Sannan spring rolls, samosa, donuts da sauransu. Hada kaji da su tsire da sauransu.
Sunana Salman Shehu. Na kasance mace mai yawan son koyon sana'a kowane kala ne. Gaskiya na koyi abubuwa da yawa kamar su maybe donuts, cake, samosa, spring rolls, shawarma da sauransu.
To kina ganin wannan sana'o'i da kika koya na girke-girke, in kin yi aure zai tallafa miki wurin taimakon mai gida a gida?
Gaskiya zai taimaka min wajen taimakawa mai gida da kuma al'ummar musulmi.
Sunana Aisha Sani. Mun koya shawarma, mun koya burger, mun koya cake kusan kala biyar zuwa shida. Da dai abubuwa da yawa da su donuts kala-kala. Mun koya abubuwa da yawa gaskiya sosai.
Sunana Nusaiba Muhammad Tukur. Mun koya cake har kalolin abinci ma, burger, shawarma, samosa da dai dama da yawa dai.
Sunana Hafsat Isa Baba Ali. Ina koyan snacks da abinci kala-kala.
Me ya jawo hankalinki?
Ko dan ba sana'a ba, gida haka. Haka wanda ina gidan iyayena. Aka ce, "Hafsa, zo ki kaza," at least kana da skill ɗin yi.
Sunana Khadija Kabir. Ina koyan snacks da girke-girke da yawa kamar su donuts, samosa, spring rolls, burger da sauransu. Ina jin daɗi sosai kuma ina alfahari.
Sunana Bara'atu Hashim.
Malama Bara'atu, ke matan aure ce?
Eh, ina da miji.
To me ya jawo hankalinki a ga ki matan aure amma kuma kina koyan sana'a na girke-girke?
Gaskiya ina yi don ko don gidana, ina son in kasance cewa gaskiya ko ina akwai ni, musamman fannin girki.
Sunana Hafsat Bello. Koya abubuwa da yawa kamar cake, samosa, spring roll. Mun dai koya abubuwa da yawa gaskiya.
To ya kike ji da kika ga gashi yanzu ko yanzu aka yaye ki, zaki iya burge mai gida ko yan uwa da girki?
Gaskiya kan, saboda ko a gida idan za a baka za a ce, "Hafsa, zo ki mana abu kaza," in ce to, in tashi kuma Allah ya yarda in na yi din ana samu wannan.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji da ya TV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.